Subhanallah, wannan shine ainihin kabarin da za a binne Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Jama'a, ya ƙarin haƙurin mun waye gari da mummunan labari a Najeriya na rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. In Allah ya kai mu ranar Juma'a za a yi jana'izarsa a gidansa da ke Bauchi. Allah ya karɓi ransa yana shekara 98, ya rasu ya bar yara 70 ko in ce sama da haka, sannan jikoki sun haura 400, sannan yana da tattaɓa kunne sun haura guda 100. Allahu akbar kabira. 78 daga cikin yaransa sun riga da sun haddace Alkur'ani mai girma. Haka zalika jikokinsa 199 su ma sun haddace Alkur'ani mai girma. Kai tattaɓa kunnensa sama da guda 10 su ma sun haddace Alkur'ani mai girma. Allahu akbar kabira. Wani abu da mutane ba sani ba shine tun yana raye tana duk kabarin da za a binne shi, ko in ce tana duk wa kansa wajen da za a binne shi. Za a binne shi kusa da inda aka binne gawar babban ɗansa, kamar ana ce masa Dr. Hadi ko. Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi kanshi ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 19, sannan ya yi aure yana ɗan shekara 20. Allah ya masa rasuwa yana ɗan shekara 98, biyu ya rage ya cika 100. Kafin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu ya riƙe mukamai da yawa ba adadi, kuma ya je ƙasashe daban-daban. Shi ne ya ƙirƙiro kuma shugaban Intisar Ansarul Failat Nigeria, shi ne kirkiro kuma shugaban Ittihad Ansarul Failat Tijjaniya Nigeria, kuma ya aiki a matsayin Deputy Chairman Fatawa Committee Supreme Council Nigeria. Shi kanshi gidan Dahiru Bauchin in ka je karatun Qur'ani ake a cikin shi, an mai da shi kamar makaranta. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya karɓi manyan-manyan baƙi daga sassa daban-daban na faɗin Najeriya. A iyaka rayuwarsa ya yi hajji su 55, ya yi umra 225. Tabbas gobe garin Bauchi zai yi manyan baƙi. Zan yi amfani da wannan dama wajen tura saƙon ta'aziyya ga 'yan Najeriya baki ɗaya da kuma al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya, kai da ma kowa da kuma, domin wannan ba ƙaramin rashi ba ne. Akwai wani bidiyon sa na ga yana yawo fa, iya kwance akan gadon asibiti iya karatu Alƙur'ani mai girma. To Allah subhanahu ta'ala ya samu mami kyakkyawan ƙarshe, Allah samu dace. To fa wasiyin Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun fito fili, kuma kusan duka wasu ke tashi da ta fito fili fa akan rasuwarsa ce. Wasiya ta farko shine fa ya umarci da cewa a binne shi kusa da kabarin babban ɗansa. A wajen inda kabarin yake akwai kaburbura wajen guda uku zuwa huɗu. Ɗaya na ‘yarsa ce nan, ɗaya na ɗansa ne nan. Ya buƙaci da cewa kada a ƙara binne kowa a waje na hudun, a tanadar musu jansa, a nan yake so a binne shi. Ko magana da nake gaya muku wajen da kuka ana haƙa kabari a cikin shi, wajen da ya bada wasiya a binne shi ne. Sai kuma wasiya ta biyu, tun kafin ya rasu ya bada umarnin wanda zai masa sallar gawa, inda ya ayyana mataimakinsa kuma makusancinsa Sheikh Sharif Saleh Al Hussein da nufin shine wanda zai masa sallah idan ya rasu. Allahu akbar kabira. Manya-manyan mutane daga Najeriya a halin yanzu suna nan suna farin tura saƙon ta'aziyyar su ga iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, al'ummar musulmai da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Cikin su akwai shugaban ƙasar Najeriya Baba Bola Tinubu, shugaban sarkin musulmai Sultan of Sokoto, tsohon gwamnan Kaduna Gwamna Nasiru El Rufa'i. Har yanzu dai ban ga an faɗi takamaiman time da za a yi wannan jana'iza ba, amma mutane sun ce ba za a yi wannan jana'iza ne bayan sallar Juma'a. Amma dai a garin Bauchi za a yi ta a cikin masallacin shi da ke gidansa da ke Bauchi. A karo na biyu ina tura saƙon ta'aziyya ta ga iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, al'ummar Bauchi, al'ummar Najeriya da kuma duk duniya baki. Allah subhanahu ta'ala ya ji kansa, mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fi kowane musulmi yawan umra da kuma yawan hajji a zamanin nan. Well, cewa wasu masu bincike. Bincike ya nuna cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi hajji ɗaiɗaiɗai har 55 a rayuwarsa. Sannan umra kuwa ya yi umra 205 a rayuwarsa. To ba tambayar anan shine, shin kun yarda da wannan bincike, ko kuma shin kun san wani mutumi a zamanin nan wanda ya aikin hajji 55 a rayuwarsa? Shi dai aikin hajji sau ɗaya ake yin a shekara. Kun ga kenan in kana so ka yi hajji 55 sai ka yi shekara 55 kana zuwa aikin hajji. Magana ta gaskiya dai ban san wanda ya taɓa yin aikin hajji 55 a rayuwarsa ba. Shi kuwa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya shekara 98 a rayuwarsa. Kun ga da ya share shekara 55 yana zuwa aikin hajji, kamar rabin rayuwarsa ne kawai. Kuma zai iya zuwa ɗin da kuɗinsa. Wani lokacin ma biya musu ake yi muna gani. Ba ma shi ba ma, kai na kusa da shi ma sun je hajji ta dalilinsa. Daɗin ta ko in ce matsalar shi ne da aikin addini shi ba in ka je ka ce wani wai ka yi so 55 don a baka Guinness World Record ko wani abin, kamar ka ba da ladan ka ne. Amma inda wasu daga cikin yaran suna so su zuwa su masa apply din Guinness World Record, su karɓan masa, su karɓo baban su legacy. Tunda dai ba shi ya karɓa ba, tana ka ce shi ya karɓa da kansa, karɓa masa wasu suka yi yaran sa ne. To malai ba abin tambaya nan shi ne, me ra'ayinku ne game da wannan binciken da wasu suka yi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma magabatan baki ɗaya. Mu ma idan tam ta zo Allah ya sa mu cika da imani.